Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar an jefo Nasir haka ya shigo cikin falon fiska a haɗe. Da sauri Khadijatu ta janye hannayenta daga riƙon da Haidar ya yi mata. Tana yi wa Nasir kallon tsoro. Kallon kallo suka rinƙa yi wa junansu shi da Haidar. Sak Haidar ya gane shi tunda ya tarar da shi suna fira da Malak, sannan kuma ya ga hotunan aurensu. Me ya zaki wani keɓe da mutumin da ba muharraminki ba? Nasir ya faɗa cikin ɓacin rai yana daka mata tsawa. Da sauri Khadijatu ta miƙe tsaye tana rungume hannayenta. Tsohon mijin Malak ko? Haidar ya tambaya yana nuna sa. Wani wawan kallo Nasir yake masa cike da ɓacin rai. Murmushi Haidar yayi ya kama hannun Khadijatu kana ya ce, "Wannan matata ce, Halak, Malak, so please ka ba mu waje." Matarka? Like seriously? Bayan sakin da kai mata? Ko ka ɗauka na gidan 'yan shaye-shaye ne ko gidan mahaukata? Oh, na gane. Ka zo nan ne domin ka samu labarin tana da ciki ko? You just want to use her again. Ko? Kana so ka sake amfani da ita ne bayan ka lalata mata rayuwanta, ka raba ta da kowa nata. Haidar ya haɗe fuska sosai yana kallon sa. Na fara fahimtar dalilin da ya sa ka rabu da Malak don har yanzu baka gama zama cikakken mutum ba. Khadijatu ta yi saurin tarar numfashinsa. Don Allah kada ku yi faɗa. Ba za mu yi faɗa ba baby. Ya faɗa yana murza hannunta a cikin nasa. Tsawa Nasir ya daka mata. Ummi, wuce daga nan. Momi ce ta bani damar na yi magana da shi. Ita ce amsan da Khadijatu ta bashi. Kamar walƙiya haka Nasir ya fice a cikin ɗakin yana huci ya nufi ɗakin Momi. Waye shi? Yayana ne. Kai tsaye ta bashi amsar. Baya buƙatar ta masa ƙarin bayani don ya san ɗan Momi ne. Shiru yayi na ɗan lokaci kafin daga bisani ya ce, "Ba zan iya barinki a cikin gidan nan ba. Ba zan barki ki ci gaba da zama a cikin gidan nan ba. Kin san waye shi?" Kai ta ɗaga masa. Mijin Malak. Yes, shi ne. Ya faɗa miki ne? Kai ta ɗaga masa sai ya ƙara danƙe hannayenta. Please, kar ki yarda da shi. Zan koma Sokoto yanzu. Ki min addu'a kuma ki kula min da kanki, ki kula min da baby na, kin ji? Dukawa yayi, ya ɗaga hijabinta, yayi wa cikinta kiss, sai kuma ya ɗago yayi wa goshinta. A take ta ji ƙwalla ya cika mata idanu yana ƙoƙarin saukowa. Kar ki kuka. Zan dawo ba da jimawa ba kin ji? I love you. Kasa ce masa komai ta yi har ya saki hannayenta ya nufi ƙofa. Har ya kusa kaiwa sai kuma ya juyo ya rungume ta ya lumshe idanu yana sauraron bugun zuciyarsa. Ita kuma ta fashe da kuka tana kankame shi. Sun jima a haka sai da wayarsa ta yi ƙara sannan ya sake ta ya yi saurin ficewa domin kada ya ji kukanta. Sai da ta ji tashin motansu sannan ta nufi ɗakinta tana kuka. A ɓangaren Nasir yana shiga ɗakin Momi ya ga bai ganta ba. Ya fito falo yana tambayar Ladi wanda take gyaran falo. Baba Ladi, ina Momi? Ta tafi kaiwa Alhaji abinci. Kai tsaye ya nufi ɓangaren Abba cike da fishi. Sai da ya kai bakin ƙofar ɗakin sannan ya canja yanayinsa. A zatonsa Abba yana ciki. Sai ya samu Momi ita kaɗai ce a cikin falon, tana zaune a ƙasan kafet. Sai da ya ƙaraso kusa da ita sannan ya ce, "Momi, don me zaki bar Ummi ta keɓe da wancan ɗan iskan yaron?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi cikin sanyin murya ta ce masa, ya ce bai sake ta ba kuma yana buƙatar magana da ita. Haba Momi, daga jin wannan maganar aikin san ta ɗan shaye-shaye ce. Me yasa zaki bashi daman keɓewa da ita yadda zai samu ya hure mata kunne? Sam, sam, sam wani bai kyauta ba. Ina tunanin kamar yana da gaskiya Nasir. Ban bashi dama ya faɗi dalilinsa ba, balle na san hujjansa. Sai kawai na ɗauke shi da mari. Ban ji daɗin marin da na yi masa ba. Ko babu komai, baƙonka annabinka. Ko faruwa ban ba su sun sha ba. Nasir kallonta kawai yake yi don bai gama fahimtar inda ta dosa ba. Me take son cewa? Me kuma take ƙoƙarin nunawa? Muryar Abba ya ji yana ƙwala masa kira. Sama-sama ya amsa yana tunanin maganganun Momi. Ita kuma sai ta tashi jiki babu ƙwari ta baro fat ɗin. Sai da ya yi sallama bayan Abba ya amsa ne sannan ya shiga. Guri ya samu ya zauna ya gaida Abba wanda yake warware babban rigansa. Lafiya lau Muhammad Nasir.
Abba ya amsa masa, ya ɗauki hulansa yana ƙoƙarin sakawa, ya kalli Nasir sannan ya ce, "Baka da damar hana Ummi magana da Haidar saboda cikin shi wanda yake jikinta. Bille kuma yanzu da yake ikirarin bai sake ta ba. Duk abin da yake tsakaninka da shi akan Malak ka ajiye shi a gefe, babu ruwanka. Idan ma akwai wani hukunci wanda ya dace, to mu ya kamata a ce mun yanke." Kai Nasir ya girgiza masa cike da gamsuwa, ba kuma don ya ji daɗin maganan Abban da ya masa ba. Jiki babu ƙwari ya fito a ɗakin, haka ya nufi ɗakinsa rai babu daɗi. Momi tana shigowa cikin falon ta shekar kukan Khadija, cikin rashin kuzari ta ƙarasa kusa da ita ta ɗago kanta. "Mama na, me ya ce miki?" "Momi, ya tafi, wai shi bai sake ni ba." Khadija ta faɗa cikin kuka. Zama Momi ta yi kusa da ita, ta ɗaura kanta akan cinyoyinta. Wataƙila yana da gaskiya, saboda wasu surakanan ba su da kyau sam. Yanayinsa da kalamansa da fiskansa ba su nuna shi ɗin wani mugun mutum ba ne ba. Rayuwa tana son uzuri, komai yana buƙatar bincike. Na ji wani abu daban lokacin da na mare shi, ya ban tausayi sosai. Kalaman Momi ne suka sa Khadija ƙara lafewa a jikin Momi tana hawaye. Amma me yasa ya ɗauki tsawon lokaci bai neme ki ba sai yanzu? Ɗagowa Khadijatu ta yi tana share hawayenta ta soma labarta wa Momi tun farkon haɗuwansu da Haidar har zaman da ta yi a gidansu John da innanta da kuma zamanta a gidansu a wurin Hajiya. Labarin Khadija ya taɓa zuciyar Momi sosai, sai tausayinta ya ƙara shiga ranta. Ta fuskanci ƙalubale kala-kala a 'yan waɗannan shekarun nata. A hankali ta jijjiga bayan Khadija alamun rarrashi sanan ta ce, "Ki yi haƙuri mamana, rayuwa takan zo bawa ne a yanda Allah ya tsara masa ita. Mutumin da ya miki wannan sadaukarwa ba zai sake ki haka kawai ba. Tabbas akwai wani abu a ƙasa, Allah ya bayyana mana gaskiya." Da ƙyar Momi ta samu ta yi shiru, sai ta riƙe ta ta kai ta ɗakinta, ta cire mata hijabi ta kwantar da ita sannan ta fice. Tashi ta yi zaune, hawaye masu zafi suna bin kumatunta. "Mama na kin tafi, kin bar ni a lokacin da na fi buƙatan ki a rayuwata. Na rasa kakana a lokacin da nake jin sanyi a gare shi. Inna ta tafi, ta bar ni a lokacin da nake jin daɗin zama da ita. Lokacin na fara sanin soyayyar mahaifi, sai shi ma ya tafi ya bar ni. Yanzu kuma Haidar, ba na son rasa shi." Ta faɗa tana shafa cikinta, hawaye na cigaba da zuba mata. Tun da suka kama hanyar Sokoto, wata magana ba ta shiga tsakanin Salim da Haidar ba, har sai da Salim ya gaji da shirin ya kalle sa ya ce, "Me kake tunani?" Ya ɗan daɗe kafin ya bashi amsa. "Lokacin da ta mare ni, na ji wani abu daban, wani abu mai ƙarfi a zuciyata. Na gani a cikin idanunta tana son Khadija sosai, kuma za ta iya yin komai a kanta, kuma ina farin ciki da hakan. Amma magana ta gaskiya, ina tsoron wannan yaron. A yanda na gan shi, kamar yana kishi na, kuma ina tunanin zai iya amfani da wannan damar domin ya cutar da ita. Ina tunanin kamar cousin ɗin Khadija ne, ta ya kake tunanin zai cutar da ita a kanka? Wasu mutanen idanunsu yakan rufe su aikata komai babu ruwansu da alaƙa. Ni dai ban yarda da shi ba. Ban ce ka yarda da shi ba, amma ina so ka yarda da kanka. Ka yi abin da za ka yi, matarka ta dawo hannunka shine kawai mafita." "Yes, ka yi gaskiya, muna buƙatan junanmu. Ina taya ka murna samun baby." Haidar ya yi murmushi, ya kai hannunsa ya taɓa aminin nasa. "Thank you abokina." Salim ma murmushin ya maida masa yana faɗin, "Wai ka ga yadda Khadija ta zama babbar mace? Ta yi kyau sosai, ta yi fresh, ashe za ta yi ƙiba." Dariya shi ma Haidar ya yi, kamannin Khadija suka dawo masa a idanu. Babu abin da ya fi burge shi kamar cikinta, ya kusan zama uba. Abin da bai yi zaton zai zo masa da wuri haka ba, wai Khadija ɗauke da cikinsa. Alhamdulillah ya Allah. Ya furta a fili yana lumshe ido. Tun azahar Hajiya take ɗakin su Fatima tana jin su da fira. Babu laifi sun ɗan saki jikinsu. Daman Shukuriya bata cika matsala ba, ba kamar Fatima ba. Salima tana dawo daga makaranta ta zubo abinci ta nufo ɗakin da shi. Tare suka ci har da Hajiya. Sai da aka kira sallar la'asar sannan ta fito a cikin ɗakin. Bata san Khadija ta dawo daga makaranta ba sai ta ga ɗakin ta a buɗe. Daga bakin ƙofar ta tsaya tana kiranta. "Khadija, kin dawo?" Shiru bata amsa mata ba. Ta kife kanta a saman gado tana kuka. Hajiya ta ƙarasa kusa da ita, ta zauna a gefen gadon ta taɓa ta. "Khadija, lafiya? Me ya faru?" "Ba komai." Ta tashi ta goge idanunta. "Ba komai kike kuka?" "Faɗa muka yi ni da wata." "Wata? Wace ce? Faɗa min gaskiya dai Khadija." Har ta yi kamar ta faɗa mata, sai kuma wata zuciyan ta hana ta. "Ba komai Hajiya, kawai ina tunanin yaya ne." "Wani abin ya same sa ne? Faɗa min." Sai hankalinta ya tashi. Khadija ta yi saurin riƙe mata hannu. "Babu abin da ya same shi." "To me yasa kike kukan?" "Hajiya, yana son sanin gaskiya ne. Ya ce yana so in ciro gashin kanki, kuma na san idan ban bashi ba zai yi fushi da ni." Shiru Hajiya ta yi, ta sauke numfashi a hankali, haɗe da haɗe yawun bakinta.
Shafa kan ƙyatta ta yi tana faɗin, in banda abinki Khadija, ai za ki iya ɗiban gashin kanki sai ki bashi, ba dole sai nawa ba. Ke har gobe baki sai na zaki ki kwaci kanki da kanki ba? Ke kullum girma kike amma ba wayo? To idan ya gane fa, ta ya za a iya gane idan baki kika faɗa mishi ba? Kai ta girgiza mata alamun a'a. Idan an je test ɗin, abin da gashi na zai ba da, shi gashin ki zai ba da. Gashin uwa da na yarta duk ɗaya ne, kawai ke da mahaifiyanki, kin ji? Kai ta ɗaga mata alamun gamsuwa, sannan Hajiya ta ce, tashi ki je ki ci abinci. Kin yi waya da yayin naki tun da ya tafi? Kai ta girgiza mata alamun a'a. Na damu ne kuma bana son kiransa. Mahaifinsa kuma ya ƙi faɗa min komai. Na damu sosai a kansa. Khadija ta matso kusa da ita cike da tausayinta. Kar ki damu Hajiya, na san duk inda yake yanzu haka yana cikin ƙoshin lafiya. Ba lafiyarsa kawai yake damuna ba, ina tsoron abin da zai je ya dawo ne. A ƙasan zuciyarta take wannan tunanin, a fili kuma sai ta ce, Allah ya sa. Da yamma Lilis suka isa Sokoto, a bakin gate ɗin Salim ya sauke Haidar sannan ya wuce gida. Haidar na buga ƙofar gate ɗin, mai gadi ya zo ya buɗe yana tambayar, wane ne? Gaisuwar mai gadi kawai ya amsa ya shiga faɗin Hajiya. Da sallama ya shigo cikin falon amma fiskansa kamar an masa mutuwa. Duka suka ɗago suka amsa masa har Hajiya, dan suna falo lokacin suna kallon drama a MBC Bollywood. Khadija da Hajiya ne gabansu ya faɗuwa dan ya faɗo musu kamar daga sama. Ba ma kamar Hajiya da bata san da me ya zo da shi ba. A ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna, ya ɗago ya kalli Khadija wanda hantan cikinta yake kaɗawa sannan ya ce, wa ya aika wa Khadija takardan saki? Wasu yawu ta haɗiye da ƙarfi ta fara rabon ido. Sauran ‘yan uwan nata sai dukkansu suka mai da hankalinsu a kanta suna jiran su ji amsan da zai fito a bakinta. Ba ma kaman Fatima da Shukuriya wa'inda ba su san abin da yake faruwa ba. An sami, ki bani amsa. Ya faɗa da wata irin kalan murya wanda shi kansa bai san yana da ita ba. Sai ta sa masa kuka, jikinta yana bari ta ce, wallahi ba ni bace yaya. Wane ne? A yanda ya zaburo ya nufo ta da kuma yanayinsa, Hajiya ta tabbatar yana isa kusa da ita dukanta kawai zai yi. Hakan yasa cikin sauri ta fanshe ta tare da miƙewa tsaye. Ni ce Lamido, na aika wa Khadija da takardar sake. Juyowa yayi ya kalli inda take, baki a sake ya ce, Hajiya, why? Me yasa? Daga Shukuriya har Fatima kallon da suke yi, ita kuma tana kallon Haidar wanda yake jiran amsan tambayin da ya mata. Ki faɗa min, me yasa? Ya faɗa kamar zai tada gidan. Sai a lokacin hawaye suka fara sauko mata. Na sake ta ne saboda ina tsoron kar na rasa ka. Ki rasa ni? Ta ya Hajiya? Ta yaya? Me yasa kika sake ta? Me yasa Hajiya? Saboda na gano kana da alaƙa da ita. Khadija cousin ɗinka ce. Sakin baki yayi yana kallon ta. Sai maganar ta zo masa kamar a mafarki. Ya kasa gaskata abin da ya ji a bakin Hajiya. Hawaye ne suke zuba mata kamar ana tunkuɗo su. Cikin rawan murya ta ce, Haidar, ba ni ce asalin mahaifiyarka ba. Ni kishiyar mamarka ce. Durƙushewa yayi a gurin yana kallon Hajiya. Idanuwansa na zubar da hawaye. Bai san lokacin da suke zuba masa ba. Da sauri Fatima ta nufi Hajiya, ta riƙe ta tana girgiza ta. Hajiya, Hajiya, me kike cewa? Kar neman wanke Khadija yasa ki yi abin da zaki zo kina nadaman sa. Riƙe hannun Fatima tai tana wani irin kuka ta ce, gaskiya nake faɗa, abin da nake faɗa muku gaskiya ne. Dama na san wannan rana sai ta zo. Da sauri Fatima ta rufe bakinta, don gani take kamar Hajiya ba ta cikin hayyacinta, sai kawai ita ma ta fashe da kukan. Khadija ta janyo wayanta da sauri ta danna ma Abba kira. Wayar Abba tana ringin amma ba ɗaga ba. Ga dukkan alamu yana wajen mitin ne, don hakan ne kawai ke sa wani lokacin ya kashe wayansa. Sai kawai ta tura masa saƙo, jikinta har ɓari yake yi. Da sauri Fatima ta ja hannun Hajiya suka nufi ɗaki da ita. Lokacin ne Haidar ya samu damar lumshe idonsa, ya yi zaune a gurin kansa yana juya masa. Ga wani ɗan karin nauyi wanda jikinsa yi masa kamar an lakaɗa masa duka. Ita ma Shukuriya da Salima ɗakin Hajiya suka nufa jiki a sanyaye. Khadija ma tashi ta yi, kamar za ta wuce shi sai ta tsaya daidai gurin da yake, ta kai hannu ta yi jihadin taɓa shi. Yaya? Shiru bai ɗago ya kalle ta ba kuma bai amsa mata ba. Sai ta zauna a kusa da shi, ta kai hannu tana girgiza shi. Yaya? Nan ma ba amsa, sai kawai ta fashe da kuka. Yana jin haka ya tashi ya fice. Kasancewar lokacin sallah yayi, yana shiga fat ɗinsa sai kawai ya alwala, ya fito ya nufi masallaci wanda yake kusa da gidan. Ba shi fito a cikin masallacin ba sai da aka gama sallan isha, har shafa'i da wuturi sai da ya a cikin masallacin, don kawai baya son komawa gida. Abu ɗaya ne yake masa yawo tun ɗazu. Ba ni ce asalin mahaifiyarka ba. Ta ya za a ce haka? Furucinsa da yake nan lokacin da ya karaso bakin gate ɗin gidan nasu sai ya dafe kansa. Khadija is my cousin? Ta yaya?
Me ya samu Hajiya ne? Me yasa take faɗan duk wa'innan abubuwan? Haka yake magana da kansa kamar taɓaɓɓe, sai taɓa gate ɗin yake yi kamar wanda ya manta ƙofar shiga cikin gidan. Wani ɓangare na zuciyarsa ya kasa gaskata abin da ya fito a bakin Hajiya. Gani yake kamar ta yi hakan ne don ta kare kanta da kuma Khadija. Amma ta ya za ta yi irin wannan gangancin? Ya sake tambayan kansa. Maganan Khadija ce ta dawo masa. Yaya, yanzu idan aka ce ba Hajiya ce ta haife ka ba, ya za ka ji? Gabansa ne ya soma faɗuwa. Amma yaya, yanzu idan aka ce uwar mijina ta sake ni, ban saku ba ko? Yanzu kan da sauri-sauri zuciyarsa take bugawa. Lallai akwai wani abu a ƙasa. Da ƙarfi ya kai wa gate ɗin wani wawan bugu, sai mai gadi ya zo ya buɗe. A tunaninsa ma wani ɗan maula ne, sai ya ga Haidar. Wangale masa ƙofar yayi yana masa sanda zuwa. Amma Haidar bai amsa masa ba, ya nufi cikin gidan, ya nufi faɗin Hajiya. Sai da ya kusan isa, sannan idansa suka kai gurin motan Abba. Da kuzari ya shiga falon, kuzarin son tabbatar da magana, kuzarin son sanin gaskiya da kuma kuzarin samun amsan tambayoyinsa. Tun da ya shiga Abba yake kallon sa, fiskansa babu yabo, ba fallasa har ya zauna. Abba, barka da dare. Ya faɗa da muryar maza, muryar da ba ka iya tantance da wani irin yanayi yake ciki ba. Abba bai amsa masa ba sai ɗauke kansa daga gefen da yake. Sai ga Fatima ta sauko sanye da hijabinta da alama sallah ta ƙare. Guri ta nema kusa da Khadija ta zauna tana gaida Abba. A maimakon ya amsa mata sai kawai ya kalle ta ya ce, "Je ki kira mun mamanku da sauran 'yan uwanku, za mu yi wata magana." Abba, ina jin fa kaman Hajiya ba ta da lafiya. Lafiyan ta kalau, je ki kira ta. Abba, ka ji maganganu da ta rinka yi kuwa? Khadija ta faɗa min komai, je ki ce ina kiranta. Ba dan taso ba ta nufi upstairs. Sai ta fara shiga ɗakin Shukuriya da Salimat ta faɗa musu, sannan ta shiga ɗakin Hajiya. A saman sallaya ta same ta, ta dukar da kanta tana jan calbi. A hankali Fatima ta duka ta dafa ta. Hajiya, wai Abba yana kiranki. A take faɗuwan gabanta ya ƙaru, tsoro da fargaba suka taru mata a lokaci ɗaya. Duk da bata san me zai ce mata ba, amma tana jin tsoron wannan kiran. Sai ta kai ƙarshen jan carbinta, ta yi addu'a, ta tashi. Fatima na gaba tana biye da ita har suka iso falon. Ganin irin zaman da kowa ya yi, ya sa idon ta cika da ƙwalla, har sai da Fatima ta riƙe ta ta zaunar da ita. Tsit falon ya yi, kowa hankalinsa yana gurin Abba, su ji abin da zai ce tunda shi ne ya tara su. Sai kawai suka jiyo muryan Hajiya wanda take shishsheka tana cewa, "Ban taɓa tunanin zuwan wannan ranan ba. Na yi tunanin na binne wannan abun irin binne wanda ake wa gawar mamaci. Ashe tarihi zai maimaita kansa." Shukuriya ta kalle ta da damuwa ta ce, "Hajiya, me yake faɗa ne? Don Allah ki daina." Hajiya bata kula ta ba, sai kawai ta share hawayenta ta ci gaba. Tsoron toruwan wannan asirin ne yasa na tsani Khadija tun daga lokacin da na gano kana da alaka da ita. Na gano hakan ne ta hanyar bincike da na sa aka yi min. Sai aka tabbatar min da cewa ita ɗin jikar Yammaciɗo ce kamar yadda kai ma kake jikansa. Wannan dalilin ne yasa na so ka rabu da ita, saboda an faɗa min mahaifinta ƙani ne a gurin Indo. Shiru ta yi tana share hawayenta. Khadija ma kukan take ita da Shukuriya da Fatima. Salima ce kawai ta iya daurewa. Wace ce Indo? Haidar ya tambaya cike da tsananin mamaki, gabansa sai faɗuwa yake yi kamar zai fito. Mahaifiyarka ce, ita ce matata ta biyu. Abba ya amsa masa sai kuma ya shiru ya kasa ci gaba. Hakan ya sa Haidar ya bai da dubansa gurin Hajiya. Mom, na kasa gane wannan abun. Ya faɗa cikin wata irin murya mai rauni da nuna rashin yardansa. Ɗagowa Hajiya ta yi ta kalle shi tana kuka sannan ta ce, "Son, I'm not your mother." No, ba zai yi ba. Ya faɗa yana girgiza kansa, idanuwansa na zub da hawaye. Dafe kansa yayi, ya kulle idonsa gam, kansa sai sarawa yake yi. Sai da Hajiya ta share hawayenta sannan ta ce, "Dangin mahaifinka sun tsane ni a lokacin da suka gano ba na haihuwa, sai suka ɗauki karan tsana suka ɗaura min, suna ce min so suke ɗan uwansu ya haihu. A lokacin kakarku Hajiya Hassana tana da rai, sai ta saka shi a gaba akan dole ya ƙara aure ko kuma ya sake ni, ya auro wata, wai dan kar ta mutu bata ga jikanta ba." Fashewa ta yi da kuka, duk jikinsu ya yi sanyi, ba ma kaman Haidar da ya ji wani sanyi yana taso masa. To masu sauraro, duka-duka da yanan zan dakata. Labarin namu muna buƙata mu kutsa cikin shi sosai, don haka za mu tsaya a daidai wannan lokacin saboda mu shigo asalin yadda abin ya faru insha Allah. Da ku masu sauraro, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
James the Blazer.
So, so, so.
Sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.